Bismillahirrahmanirrahim. Kairiya, babi na 16. Ta zo kusa da Zil ta ce, "Yaya, dole na faɗa maka, na san abin da zan faɗa maka bai kamata ba, bai dace ba abin da za ka ji ya fito a bakina. Amma ba yanda na iya, idan ban faɗa maka ba zuciyata za ta iya bugawa. Kar ka ce bani da kunya, ina matsayin 'ya mace. Don Allah ka taimake ni." Ya ce, "Kairiya, ki gaya min abin da yake son ki faɗa min. Ki daina jin shakku, menene?" Daidai nan Rumaisa ta fito. Na kasa fahimtar so nawa ne na ji ina son ka a cikin zuciyata. Na san wannan abin shine abu mafi ganganci da ne a rayuwata, ta yadda zan faɗa son ka ba tare da zuciyata ta yi shawara da ni ba. Tana hawaye sosai ta ci gaba, duk da ba wanda ya lura da Rumaisa na wajen. Kairiya ta ci gaba da cewa, "Kai ne mutum na farko da na ji ina so a cikin rayuwata." Sai ta fashe da kuka tana gama faɗan haka. Zuliyadin ya ɗauki hankacin fari ya share mata hawayenta da shi ya ce, "Kim, kin furta mana abin da nake son." Bai ƙarasa maganar da yake son faɗi ba Rumaisa ta fara tafi. Ta ce, "Lallai namiji namiji ne. Hausawa dama sun faɗa, idan ka ɗau namiji uba to tabbas za ka mutu maraya. Namiji ba ɗan goyo ba ne, idan za ka goye sa ka goye sa da kitse, idan kitsen ya narke ya faɗi ƙasa. Lallai Zuliyadin ka nuna mini asalinka yau. Ka manta yadda ka rinƙa bi na a shekaru 3 da suka wuce, kana roƙona na yarda da kai, kana so na, baka taɓa son mace bayan ni ba. Baka san so ba sai a kaina, amma a sati 3 kacal wata ta canza ma tunaninka. Sati 3 kacal ka manta soyayyar da ka min na shekaru. A sati 3 har zuciyarka za ta iya son wata ɗiya mace. Ka bani kunya, ka ba da ni. Ka sani inda raina, to wallahi Allah ba zan zauna da Kairiya zaman kishiya ba. Ka sani sai dai ka zaɓa tsakanin Rumaisa ko Kairiya." Ta shiga gida da gudu tana kuka sosai. Kairiya ta kasa fahimtar komai. Zuledin ya ce, "Kairiya, ki shigo mota mu tafi." Tana so ta yi magana ya ce, "Kawai ki shiga mota na kai ki gida." Ta shiga cikin motar suka bar harabar gidan. Tafiya suke kowa da abin da yake sakawa a ransa har suka iso gidan su Ammar. Suna shiga cikin filin gidan Ammar kuma zai fita. Ammar ko tsayawa bai yi ba ya fisgi motar shi da ƙarfi ya fice a gidan. Zuliyadin ya ce, "Kairiya, ki saurare ni da kunnen basira. Idan na ce ba na son ki ba na ƙaunar ki to na miki ƙarya. Ina son ki Kairiya, amma ba zan ɓoye miki ba. Na fi son Rumaisa fiye da ke, fiye da kowace mace a duniya bayan mahaifiyata. Tun lokacin da Rumaisa ta zo duniya nake son ta, kuma har yau har gobe. Har ƙarshen numfashina, ban taɓa sawa a raina zan so wata ɗiya mace a duniyan nan bayan Rumaisa ba, sai gashi kwatsam na kamu da son ki. Na yi mamaki sosai. Idan har Rumaisa ta amince to zan ci gaba da son ki. Idan bata amince ba dole mu yi haƙuri da juna Kairiya. Daman a duniyar nan ba komai ne kake nema ka samu ba. Kairiya, idan har aurenmu alkhairi ne, to ina so Allah ya tabbatar mana da shi. Idan ba alkhairi ba ne, so mu yi haƙuri Kairiya. Aurenmu ni da Rumaisa nan da wata 2 ne. Idan har ta amince sai a haɗa ku gaba ɗaya. Ki sani kar ki ce na daina son Rumaisa na fara son ki ne. Ko kaɗan ba haka ba ne, soyayyar Rumaisa har yanzu ba abin da ya ragu a ciki, sai kin ji ni a waya." Ta buɗe motar ta fita da gudu ta shiga gida. Tana shiga cikin gidan ɗakin ta direct ta wuce ta kwanta a kan gado. Ta fara kuka kamar wanda aka mata mutuwa. Ummi ce ta shigo ɗakin ta ce, "Kim, me ya faru? Me yake damun ki ne?" Kairiya bata ce komai ba ta runguma Ummi tana kuka mai tsimarai. Ummi sai lallashinta take tana cewa, "Kairiya, duniyar nan sai haƙuri. Kowane lokaci takan iya juyawa. Ki tambayi kanki, yaya jiyan take, yau kuma ga yadda ta kasance. Don haka ki daina wani ɓata ranki akan wani fushi. Kairiya, wannan rayuwar fa ƙalilan ce. Duk abin da kika ga ya samu bawa to ki sani tun can daman Allah ya rubuta zai faru da shi. Kawai ki yi addu'a a rayuwanki ki kuma kwantar da hankalinki." Haka Ummi ta lallashe ta har ta samu ta shiru. Yana shiga cikin gidan ɗakin Rumaisa ya wuce direct. A ƙasa ya ganta tana kuka sosai. Ya zauna kusa da ita ya ce, "Haba Rumaisa, ni da nake kallon ki mai ilimi da sanin ya kamata kar ki bani kunya mana." Ta juya ta watsa masa kallo ta ce, "Awu, dole ka faɗi haka ai.
Tun baka aure ta ba ka fara kira na da jahila. Yaushe na kira ki da suna jahila kuma, Rumaisa? To me kake nufi da cewa bani da ilimi? Jahila kenan ai, kuma ka sani Usman, wallahi Allah sai dai ka zaɓa ko ni ko Kairiya. Zara idan sai ya ce, "Haba future wife, har za ki iya barwa wata daban Nurul Hayat naki ita kaɗai?" Sosai ma kuwa, idan baka sani ba. Zan iya zama da wata daban amma ba Kair ba. Ba na son ko kaɗan, ko ni ko ita, sai dai ka zaɓa. Rumaisa, kin san ina son ki, kuma ba zan taɓa ɓoye miki ba ina son Kairiya. Kar kishi ya rufe miki ido, Rumaisa. Na yi alƙawari zan yi adalci tsakaninku. To wallahi na haƙura da kai Zuliyadin. Ka je ka aure ta, ta fita ta bar masa ɗakin gaba ɗaya. Kairiya yini ta yi ranar bata ci komai ba. Ummi ta yi da ita amma ta ƙi ci. Zainab ce ta shigo ɗakin Kairiya ta zauna kusa da ita. Ta shafa fuskar Kairiya ta ce, "Kim, na san me yake damun ki, kuma na san kina jin zafi sosai. Abin da ya kama daga ni ke Yaya Amar, Yaya Suraj, duk muna son maso wani." Da sauri Kairiya ta juya ta kalle ta ta ce, "Zainab, ban gane ba, me kike nufi? Ke kuma wa kike so haka har akwai wani ɗa namiji da zai ce baya son ki duk kamun kanki, duk iliminki, kina dressing yadda addinin Musulunci ya tsara mana, duk kyawunki? Ba zan ɓoye miki ba, kaf familin mu a yarinya budurwa ban ga wacce take da kyawu irin naki ba." Murmushi Zainab ta yi ta ce, "Kin san kowa da irin kyawunsa. Maybe kallon tsoro kike min." Dogon tsoki Kairiya ta ja ta ce, "Ke a nawa kike da zan miki kallon tsoro? Yanzu faɗa min wani abu, me kike nufi da ke ma kina son maso wani? Wa kike so, Zainab? Waye ne wannan?" Zainab ta yi murmushi mai ciwo ta ce, "Kairiya, ba buƙatar na faɗa miki, saboda ba za ki magance min matsalar ba. Kawai ki min addu'a zai magance min matsala ta, Kairiya. Ke ma ina roƙonki ki dage da addu'a. Ba komai muke so a duniyar nan yake alkhairi ba ne. Ki rinƙa addu'a, idan alkhairi ne Allah ya tabbatar, idan kuma ba alkhairi ba ne Allah ya watsar." Kairiya ta riƙe hannunta ta ce, "Na gode ƙwarai da gaske, Zainab." Zainab ta yi murmushi ta runguma Kairiya ta ce, "Kar ki damu, ki ci gaba da haƙuri." Suraj a kullum sai ya zo gidan su Ammar sun yi hira da Kairiya. Ita har yanzu ba ta jin tana son sa, amma ta saba da shi sosai. Ranar da bai zo ba za ta kira shi a waya ta ji ko lafiya. Zuliyadin ne kaɗai a ranta. Idan ta tuna da Rumaisa sai ta ji zuciyarta na bugawa. Ita yadda ta tsara rayuwarta ba kishiya. Mugun kishin Rumaisa take a halin yanzu. A kullum sai Zuliyadin ya kira ta a waya sun gaisa, duk da ma dai ba sa hirar kirki. Ammar kuma bai ƙara shiga sabgarta ba. Ba abin da yake shiga tsakaninsa da Kairiya sai gaisuwa. Ba ƙaramin damun Kairiya abin yake ba. A ranar ba kowa a gida daga ita sai Ammar. A hankali ta buɗe ɗakin ta shiga. Kwance yake a kan gado, kallo ɗaya za ka masa ka san yana cikin damuwa. Ya yi duhu, ya rame, gashin kansa ya yi tsari har ya fi na Isha tsawo. Ba gyara. Zama ta a gefen gadon ta ce, "Ya Ammar." A hankali ya buɗe idonsa wanda yake a lumshe ya ce, "Menene?" Tana mai zub da hawaye ta ce, "Haba Ammar, zuciyata za ta iya bugawa idan ka ci gaba da share ni. Zan iya jure kowa a duniyar nan banda Abba. Kowa ya share ni, Ammar, a duniyar nan ba zai daman ba. Amma Ammar, ba zan iya ba kai idan ka share ni. Please Ammar, ka sani kai ne kaɗai ɗan uwan da nake da shi. Ka yi haƙuri Ammar, ka yafe mini. Na yi babban kuskure da na ce maka ka tsane ni. Ka yi haƙuri Ammar, ka daina fushi da ni." Ammar sauka a kan gado ya zo dab kusa da ita yana hawaye kamar mace. Kasa furta komai yayi na kusan minti 5 kan ya ce, "Ba komai Kairiya. Ni ya kamata na baki haƙuri da na ɓata miki rayuwa. San baki dace da mutum iri na ba, Kairiya. Amma ki sani Kim, ina son ki so na haƙiƙa. Ina ƙaunar ki, ba zan taɓa iya daina son ki ba. Da ke nake bacci, da ke nake tashi. Jini na yana tafiya ne tare da naki. Ke ce komai tawa, Kim. Zuciyata tana dab da bugawa, Kim. Amma ba komai, Allah ya baki Zuliyadin. Yana gama faɗan haka ya fita a gidan gaba ɗaya. Kuka ta fashe da shi a take ta ji Zuliyadin ya fice mata a ranta. Ta rasa gane kanta yanzu. Ta rasa gane wa zuciyarta yake so. Zul ne, Siraj ne ko Ammar. Gida ya rikice. A yau ne za a kai kuɗin sadaki gidan 'yan uwan baban Rumaisa. Rumaisa ta rufe ido ta ce ita ta fasa auren. Abin ya girgiza kowa. Kaf kowa ya girgiza. Musamman Zuliyadin.
Su Daddy da Mommy suka sa ta a gaba, dole sai ta faɗa musu menene dalilin ta na fasa auren Zil. Tana kuka ta ce, "Ku yi haƙuri Mommy, ba zan iya auren Yaya Zil ba. Tun ma ba a yi auren ba yana mini maganar kishiya." Kishiya duk suka faɗa a tare. Rumaisa ta ci gaba. "Wallahi kishiya, kuma ba kowa ba ce illa Kairiya." Salati duk suka yi. Daddy ya ce shi ba zai tilasta mata akan abin da ba ta so ba. Suka ba su wuri da Rumaisa akan su tattauna. Daddy da Mommy suka fita. Rumaisa ta ce, "Yaya Zil, ka ji na rantse da Allah sai dai ka zaɓa ko ni ko Kairiya." Tana mai zub da hawaye. Me yayi zafi Rumaisa? Tunda baki son Kairiya ai kenan. Share hawayenki, ba zan aure ta ba har sai da yardar ki. Har sai ranar da kika furta da bakin ki kin amince. Sai ranar da zaki zo gabana ki ce, "Nurul Hayat, na amince Kairiya ta zama abokiyar zamana." Rumaisa ta ce, "Har duniya ta naɗe ba zan taɓa amincewa ba. Kawai dai ka cire hakan a ranka yayi Zil. Ba zan taɓa yarda ka aura Kairiya ba. Kar ka ce idan ka aure ni shikenan sai yadda kai da ni. Ka sani ko da igiyan aurenka yana nan cas uku a kaina. A ranar da ka auro Kairiya to zan bar maka gidanka. Ka sani yayi Zil. Ka saka a ranka. Na faɗa maka wannan, ka riƙe shi a ranka. Ba zan taɓa amincewa ba." Zuledin ya ce, "Na ji, zan yi yadda kike so kin ji. Ba zan auri Kairiya ba tunda baki santa." Ta ce, "Da ya fiye maka alkhairi." Ya ce, "Yanzu to tashi ki samu su Abba ki ce kin janye maganar, yanzu za ki aure ni kin ji." Tana murmushi ta ce, "To." Bayan kwana 3 Kairiya hannunta ya warke, za ta fara shiga cikin makaranta don an yi nesa sosai a lakca. Duk ta yi sanyi ba kamar da ba. Riga da siket ta saka da hijabi dogo har ƙasa brown color da dogon takalminta da jaka shi ma brown. Yau daga foda sai foda, ko kajal bata saka a idonta ba. Daidai za ta fita ta ja motar ta sai ga Ammar shi.